Inna jannata la tushtaqu ila thalathatin aliyin wa ammarin wa salman. Yace hakika aljanna tana begen zuwan waɗansu mutum uku, cikinsu akwai Ali da Ammar da Salman. Aljannan ma take begen Allah ya kawo su lafiya saboda ɗaukakan darajarsu da ɗaukakan sha'aninsu. Na Allah ya da su. Rawahu Tirmidhi bi hasanin bi sanadin hasanin an Salman al-Farisi radiyallahu anhu annahu qala ma min rama hurmuza ma min rama hurmuza annahu tadawala bid'ata ashara min rabbi ila rabbin. Ba wani ma min rama hurmuza. To hurmuza wani wato rama hurmuza kalma ne murakkabi tarkibi, kamar yadda ake ce ba'al baka, sunan wani madina ne mashhurai a Farisa. Na ana iya ce min rama hurmuza, in ji Salman al-Farisi, ana min rama hurmuza, ni daga rama hurmuza ne, kamar ka ce ba'alu bakka, ai kaga ba'alu bakka abu ɗaya ne, to aka ce tarkibi mazu, to haka ne shine ce ismun li madinatin mashhuratun bi Farisa. Na wa annahu tadawala bi sha'ada, ya kekewaya min rabbin daga shugaba ila rabbin zuwa wani shugaba wajen 10 da yan kai. Wani ƙala ya ce fataratu bayna Isa Muhammadin, yankuwa tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu, akan ce tsakanin wannan annabi da wannan annabi akan ce fataratun, yankuwa, wato an samu fatara tsakanin wannan annabi da annabi da ake fata. To tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu an samu shekara 600. Rawa salasatu, limamai sun ruwaito al-Bukhari fi maganamin nabi ya gabato wani al-Madina. Nasallallahu at-tawfiq, muna roƙon Allah muwafaqa. Wa minhum, yana daga cikin waɗanda ake faɗa dai su ba muhajirai ba, ba lansar ba. Abdullah ibn Salam al-Isra'ili radiyallahu anhu an Sa'ad ibn Abi Waqas qala, an ruwaito daga Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya yarda da shi, ya ce ma sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu li ahli yamshi ala al-ardi innahu min ahli al-jannati illa li Abdullah ibn Salam. Yace ban taɓa jin annabi yana faɗa wa wani mutum guda ɗaya yana tafiya bayan ƙasa yana ce ga ɗan aljanna nan, ga ɗan aljanna nan, sai Abdullahi bin Salam. Ƙala ya ce wa fiya kansa ne a wannan aya ta sauka, wa shahida shahidun min bani Isra'ila, shi yana daga cikin bani Isra'ila, wani mai shaida ya shaida daga ni bani Isra'ila ala mislihi bisa kamansa. An kai ibn Umar radiyallahu anhu qala qultu, na kasance fi halqatin a cikin wani ƙawanya, wato inda muke zaune, fiha a cikinta akwai Sa'adu Malik wa ibn Umara da ɗan Umara suna zaune, sahabbai ne. Wa marra Abdullah ibn Salam ya wuce gaban su, faqala suka ce hadha rajulun min ahli jannati, ga mutumin ɗan aljanna ne. Fa qumtu, sai na tashi ilaihi zuwa ga wannan mutumi da aka ce mini ɗan aljanna. Fa qultu lahu, na ce masa innahum qalu kaza wa kaza, ga abin da abokan zamana suka faɗa cewa kai ɗan aljanna ne. Kala sai ya ce subhanallah, in ji shi Abdullahi bin Salam kenan. Ma kana yanbaghi lahum, bai kamata a ce yan ya kolo su faɗa ma laysa lahum bihi ilmin, cewa ni dan aljanna ne, na suka sani abin da ba su da sani, ya za su faɗa haka? Inna ma ra'aytu ka anna umudan, ni dai na gani ne kamar wani gimshiki da siba an kaba shi a cikin raula kaza kore, wa fi rasihi, a kansa akwai Urwatu igiya, wa min asfalihi, ta kasansa kuma akwai ta kasan kuma akwai min sabr, wato kamar wani mimbari na gani a wajen na faƙila li, aka ce mini irqa, ni a cikin bacci ne na gani, hau. Faraqitu, sai na hau, hatta akhastu bil urwati, har na kama wannan igiya. Fa qasastuhu, na bibiye shi, na kissanta wannan magana, ya Rasulullahi, na ga wani gimshiki ko.